Abin da ya hana aurena da Adam A. Zango. Asiya Ahmed, wacce aka fi sani da Asiya Mai Kyau, tana ɗaya daga cikin matasan jarumai mata da suka yi fice a Kannywood, kanwace ga ficacciyar jaruma Samira Ahmad. Iya zuwa yanzu Asiya ta samu kamar shekara 5 da fara yin acting, kuma ta shigo ne da kafar dama saboda lokacin da ta fara ana wasosonta. Hakan baya rasa nasaba da cewa da gaske mai kyau ce, santala doguwa wato son kowa. Haka kuma gashi ta yi sabo da yawancin 'yan fim saboda yayarta Samira da mijin yayarta a lokacin da ta shigo, wato fitaccen jarumi kuma mawaki Tiwa Shaban. 'Yan fim da dama suna zuwa gidansu. Bugu da kari, Asiya ta iya acting ƙwarai da gaske, sannan ta shigo ne daidai lokacin da furodusoshi da daraktoci suna buƙatar matasan jarumai mata irinta. Waɗannan dalilai ne su ne suka sa duk wanda zai saka Asiya a fim sai ka taras a matsayin tauraruwar fim ɗin yake sa ta, wato mai jan fim. Hasashenmu ya nuna jaruman ta shigo Kannywood ne daidai lokacin da harkar fim ta fara yin ƙasa. Hakan ya rage mata tashe, domin ba da jimawa ba aka shiga wani yanayi inda shirya fim sai wane da wane. Jaruman ta bayyana dalilin da ya sa aurensu da Adam A. Zango bai yiwu ba a hirar da suka yi da mujallar fim, inda take cewa to ni dai daman a cikin harkar fim ban taɓa yin soyayya da wani jarumi ba, kuma har yanzu haka ne. Shi kuma Adam A. Zango daman yana zuwa gidanmu ne tun ina karama ban yi wayo ba, kuma tun lokacin yana ce yana so na kuma zai aure ni, aka tafi a hakan. Har ma da na girma yana kan maganar. To ni dai daga baya abin da zan ce da kai, Allah ne bai yi zan aure shi ba, amma dai na san an yi maganan auren. Allah ne bai yi za a yi auren ba. Cikin masana'antar Kannywood, Sani Danja da Mansura Isa suna cikin jaruman masana'antar da suka auri juna kuma suka zauna lafiya. Jaruman guda biyu fitattu ne a masana'antar, har ma wani masoyansu yana sha'awar ya yi aure ya zauna da iyalansa kamar su. A ranar 9 ga watan Mayu misalin ƙarfe 10 na dare, wanda daidai yake da 16 ga watan Ramadan, jarumi Sani Danja ya wallafa hotonsa a shafinsa na Instagram inda ya ce an sha ruwa lafiya. Sai muka samu ɗaya daga cikin masoyansu mai suna Aliyu Dahiru ya yi kwamin da cewa zan so idan Allah ya sa na yi aure mu dinga rayuwar aure kamar nasu, Sani Danja da Mansura Isa, domin wallahi kuna matuƙar burge ni. I love you my mentor. Inda Mansura Isa ta yi masa comment da cewa Aliyu Dahiru, Allah baka amin, amma I hope kana da haƙuri irin sosai ɗin nan, domin ko shi ma zaman haƙuri yake da ni ko bulus. Inda Aliyu Dahiru ya ce ai dama shi gashi fari ga farar zuciya, mutumin kirki ne, bashi da masara. Wallahi Anti Mansura Isa ki mika min dubun gaisuwa ga mai girma Alhaji Sani Danja. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗumi. Naziru M. Ahmad ya yi kyautan 10,000 wa wasu yara.
Ficaccen mawaki a masana'antar Kannywood ya yi wa wasu yara kyautan 10,000. Mawakin ya yi hakan ne yayin da yaran suka yi masa waƙa suka sanya a shafukansu na sada zumunta, waɗanda ake kira da M-Triplet. Waƙar da ake kira da Tashe, waƙar da ake yin ta a watan Ramadan.
Full D.
Ba doka. Eh.
To. Salamu alaikum.
Mun zo tashe ba tashin hankali ba.
Naziru sarkin waƙa.
Mun zo ka ba mu ɗanin bes ɗinka.
Da Rolls Royce zan ce.
A'a, ya ba mu ɗanin bes ɗinsa.
Naziru, yau ga mu gidanka. Sarkin waƙar sarkinmu. Kwankwan buɗe mana ƙofa. Yau da ya tashe muka zo ma. Mata sun ɗauki dirame. Mu akan namba muka turo. Eh, Naziru sarkin waƙa.
Mun zo ka ba mu ɗanin bes ɗinka.
Da Rolls Royce zan ce.
A'a, ya ba mu ɗanin bes ɗinsa.
Naziru sarkin waƙa.
Mun zo ka ba mu ɗanin bes ɗinka.
Da Rolls Royce zan ce.
A'a, ka ba mu ɗanin bes ɗinsa.
Mawakin ya sanar da hakan ne yayin da ya wallafa bidiyon a shafinsa na Instagram da rubutu a ƙasar M-Triplet Tashe Online, to kowa an bashi 10,000, kowa 10,000. Jaruma Hadiza Gabon inda ta yi comment ta ce ni ma nawa na nan zuwa. Tuni cikin ƙaramin lokaci jaruman ta fara samun comment inda mutane da dama suna ce to Anti Hadiza muna nan jira. Ganin yadda Maryam A. Biola, tsohuwar matar Adam A. Zango, tana bibiyansa musamman a shafukan sada zumunta. Muddin Adam A. Zango ya wallafa abu a shafinsa na Instagram, Maryam A. Biola sai ta yi comment da alamar zuciya, wato soyayya. Mun ga jaruma Maryam A. Biola ta wallafa wani hoton gado a shafinta na Instagram inda ta yi rubutu a kasan da cewa "Without you the room feel empty and my heart ever emptier. You cannot imagine how much I miss you." Mana ba tare da kai ɗaki ya zama fanko ba, kuma zuciya ta taɓa zama abin da ba za ka iya tunani nawa nake son ka ba. Haka ma jarumi Adam A. Zango ya wallafa wani gajeren bidiyo a shafinsa na Instagram inda yake wasa da yara da rubutu a kasan Allah ya raya mana manyan gobe. Maryam A. Biola ta yi comment da cewa amin ya Allah da alaman zuciya.
A jama'a, Hajiya Kairat, 'yar gidan nunar rana, ita ce za ta fara waƙa.
Hafiz, gani na zo da nan baka kai ne rayuwa ta rayuwa.
Ye! Saura Hajiya Murjanatu, 'yar gidan Zango.
Zango, gani na zo da nan baka ne rayuwa.
Ye! Na baki, na dangwala miki so 10.
10.
Eh. Ke to ke kuma na dangwala miki so 12.
Haka nan ma Adam A. Zango yana wallafa bidiyon Maryam A. Biola idan ta bi wakarsa ta ɗauki kanta ta sanya shi a shafukan sada zumunta, ko da ba ita ba Adam A. Zango yana wallafa na mutane da dama musamman na wakarsa mai suna Dabo Dabo. Adam A. Zango ya nemi afuwa daga wurin mutanen da ya gayyata zuwa shan ruwa a gidansa. Watan Ramadan wata ce mai albarka a cikin shekara, wadda Allah mahalicci ya wajabawa duk musulmi ya yi azumi cikinta, inda waɗanda Allah ya hore musu suna taimakawa waɗanda ba su da shi, wasu kuma suna gayyatar mutane domin su sha ruwa a gidajensu. Fitaccen jarumi kuma mawaki Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya hore musu, ya yi fice sannan kuma Allah ya azurta shi. Hakan shi ma ya shirya rana domin a sha ruwa a gidansa, inda ya gayyace mutanensa, amma Allah da ikonsa bai shirya hakan zai faru a lokacin da ya shirya ba.
Ganin Radda ya gayyaci mutane lokacin aka yi hadari har ruwan sama daidai lokacin shan ruwa. Allah mai iko ya yi abin da yake so kan wanda yake so a lokacin da yake so. Godiya ya tabbata gare ka mahaliccin sammai da kasai. Hakan ya sa jarumi Adam A. Zango ya nemi afuwa daga wurin wadda ya gayyata, duk da dai ba shi ne mai tsara abin da zai faru a rayuwarsa ba. Jarumi ya wallafa hotonsa ne riƙe da jaka a hannunsa a shafinsa na Instagram inda yake cewa: Ina baiwa mutanen da na gayyata zuwa shan ruwa a gidana haƙuri na rashin aiwatar da shan ruwan bisa dalilan ruwan saman da ya sauka gab da lokacin shan ruwa. Zan sake saka rana insha Allah. Na gode. Malam Charki ya nemi Rahama Sadau ta ɗauka kiran wayarsa. Masoyan jarumai da dama suna ƙorafi cewa fitattun jarumai ba sa ɗauka wayar idan aka kira su. Yanzu abin za a iya ce har ma a cikin masana'antar, inda jarumai fitattu ba sa ɗauka kiran wayar wasu 'yan masana'antar, a yadda Malam Charki ya nuna, yaro na wurin Ali Nuhu. Rahama Sadau ficacciya ce a Najeriya da ma ƙasashe da dama, jaruman fim ɗin Turanci da na Hausa. Tana da ɗumbin masoya, sai dai jaruman tana yawan samun cece-kuce daga wurin masoyanta da ma abokan sana'arta. Yayin cikin watan Ramadan, 'yan masana'antar Kannywood suna yawan wallafa hotunan kawunansu a shafukansu na sada zumunta, suna ma kawunansu barka da shan ruwa. Hakanan ma Malam Charki ya wallafa hoton Rahama Sadau a shafinsa na Instagram inda yake cewa barka da shan ruwa mai Sadau, duk da dai kin daina amsar wayata. Sai Rahama Sadau ta ce, "Oh ni Rahmatu, a yi haƙuri Carkinmu." Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.